Yake ciki mai ba da a ka shiga aika da rankada shine wa iyaka, a hirɗinka.
Wa kara'ima amwalihim.
Da iyayen garki.
Wattaqi da'watal mazlumi.
Kuma wallahi ka ji tsoron addu'ar zalunci. Yanzu mun tura ka a wakilcin mu ne. Kaga wani karatu, hadisin ya tattaro abubuwa da yawa. Kar ka sa rigar addini, ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, qur'ani, sunna, mun fake da annabi. In a cikin ɗariƙa ne, Shehu Tijjani jagor sai wura, amma a ciki ka kudindine cuta, wallahi wallahi Allah ya gane ka. Ka ji ma dan Jabal ake ga wannan ɗanyar magana. Ka kiyaye addu'ar azalim. Kar ka tsammani ni na aika ka, kai wakili na ne, ni wakilin Allah. Wallahi a wannan abin da muka tura ka, idan ka sa son zuciya har wani ya ce ma Allah ya isa, to Allah ba ya isa. Wallahi wallahi karatu ne anan, yan uwa. Kada mutum ya sa rigar addini ya fake da addini ko da Qur'ani ko da manzon Allah ko da wani abu na addini, amma a ciki in an bi shi ya cuta ya zalunci, wallahi Allah sai ya fata fata da shi. Annabi ne ya ga Mu'adh dan Jabal akan wannan. Ka kiyaye addu'ar azalimi, ka kiyaye ta. Na'am.
Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab.
Domin tsakanin addu'ar azzalimi da Allah ba hijabi. Wanda aka zalunta, addu'ar wanda aka zalunta ba ta da hijabi. Wallahi duk mutumin da ya ce Allah ya isa, to Allah ba ya isa. La'ansurannaki walau ba'da hinin, ko la'ansurannaka walau ba'da hinin. Duk mutumin da aka zalunta ya ce Allah ya isa, to Allah ya isan kuwa. Tuhumalu alal gamami, a wani hadisin ya ce ana ɗaukan ta akan gizagizai. Allah yana wa izzati wa jalali la'ansurannaki walau ba'da hinin. Na rantse da buwaya ta ɗaukaka ta, wallahi sai na taimake ki, ke Allah ya isa, mai Allah ya isa. Ko la'ansurannaka, wallahi sai na taimake ka, kai wanda kai Allah ya isa, tun da an cuce ka. Saboda haka nan baka da wani mutum, ba shi da wata kariya da zai fake da addini. Inda za a fake da addini, annabi ne zalla a fili ya tura sahabinsa Mu'az bin Jabal, amma da yake ce zuwa za a karbo, saboda a gurin karbowar akwai wani abu, an ba mu wani abu a ƙyale ka, ko kuma tunda baka ba mu wani abu to bari wancan ne hanawa kai, zan turo a yaƙe ka. In dai ka shigar da wannan, Allah yana gani. Allah ya kiyaye, Allah ya raba mu da zalunci. Ai na faɗa a wani karatu cewa sarakunan gargajiya kafin zuwan Bature, babban abin da ya jawo musu wannan a ci nasara a kansu, wanda yake ba musulmi bai zo ci nasara, da suka samu dama sai suka dinga zalunta junansu da kansu, kuma suka dinga zalunta marasa ƙarfi, talakawa, suka dinga Allah ya isa. Can sai ga Bature da bindiga. To yau haka abin yake, ko da a cikin mu kun samu dama ku ce zalunci za ku yi, Allah sai ya ɗora wanda ya fi ƙarfin ku a kanku. Ba wani abu ba ne a gurin Allah. Yanzu nan kai da ka samu dama, daman al'adar ɗan adam in yana cikin wahala da gwagwarmaya, wani ma bai san an sha wahala baran da duk ya samu warwarewa, to sai ya manta da da ya sha wahala. Ko ƴaƴa suka biyo baya sai su manta iyayen sun sha wahala ko kakanni su, sai su koma zalunci. Suna koma zalunci kuwa sai Allah ya turo wanda zai fi ƙarfin su. Haka sunnar Allah take. Dan adam yana mantawa. Shi yasa Allah ya gaya manzan Allah, ma'ana ana nufin manzan Allah, amma wal muradu ghayruhu. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka ballan fahada wa wajadaka ailan fa'agana. Kaga an ce yatim, alam yajidka yatiman wa wajadaka ballan wa wajadaka ailan, guda nawa kenan? Guda nawa? Guda uku. To sai Allah ya ce da manzo Allah fa ammal yatima, daman tana aka faru. To tunda da kai marayan ne, to yanzu tunda ka kai wani matsayi, fa ammal yatima, to shi maraya din kuwa ka tuna kai ma ta nan ka biyo. Fa ammal yatima wa amma sa'ila fala tanhar, tunda wajadaka ailan ne ko, to wa amma sa'ila fala tanhar. Jama'a, kula da Qur'ani. Ana nufin duk daga inda ka fito, ka fito daga cikin wasu jama'a raunana, talakawa, kaskantattu, ba su kowan kowa ba. Kada ran da ka zama wurin kowan kowa ka manta da asali. Allah sai nuna manzon Allah haka. Amma wajaraka ballan fada ɗin nan, lokacin da ba shari'a, Allah ya baka alqur'ani, ya baka shari'a, to nan fa fito fili ni'ima. Wa amma bi ni'imati rabbika Nan fa iliminka da baiwar da Allah ya baka, faɗe ta ya Rasulullahi. Haka nan duk wanda ya samu baiwa da falala ya fito ya faɗe ta. Abinda ake nema ikhlasi a zuci. Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza, at-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun. Saboda haka nan wannan hadisi yana nunawa cewa kada mutum ya sa rigar addini ya yi zalunci. Sai na Mu'adh bin Jabal bai zalunci ba. Annabi sai yake gaya masa, idan ku kai zalunci, ka kiyaye addu'ar wanda aka zalunta. Allah ya kare mu. Eh, Abdul zulumatun yawmal qiyama fa innahu, domin yadda lamari yake, laysa bainaha wa bainallahi hijabun. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaita, ba sai an gaya maka ba, saboda ya gaya maka ka'ida ta farko. Mu je karatu.
An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu.
Daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda gare shi.
Qala.
Ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, shi ma Abu Sa'id al-Khudri yana daga cikin hafizan gaban manzon Allah, hafizi ne na Alqur'ani.
Qala Rasulullah
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce,
Laysa fi ma duna khamsi awaqin sadaqatun.
In dai abu bai kai uqiya 5 ba, shine abin da ake kira zinari 20 ko dirhami 200. Amma malamai musamman fatawa ta yi nisa akan sai dukiya ta kai kwatankwacin zinari 20. Amma wasu malamai sun ce idan a zakka ne a kula da a fitar a cikin azurfa, saboda azurfa kimarta tana ƙasa da zinari in za a yi lissafi. Yanzu in zinari ne a yau ɗin nan, zakka sai mutum ya mallaki 9,945,000 zai fitar da zakka. Amma idan da a azurfa ne, wala Allah ba zai fi ma mutum a ce miliyan 1 mallaka ko da rabi ko biyu ba. To kaga tunda taimako ake so, in an ɗauki fatawa daga lissafin fibba azurfa, zai fi kuɗin za su fi sauƙin zuwa gurin talakawa ne. An gane yayi, za su fi sauƙin zuwa gurin talakawa. Amma kusan kamar aglab yanzu abin da ake rubutawa akan zinari ake rubutawa, kuma sai a lissafi da dala. Saboda haka masu kuɗi, ku ɗau fatawar ba da zakka da lissafin azurfa, saboda kuɗin zai fi sauƙin zuwa gurin talakawa. Mai kuɗi ce, ai ban mallaki miliyan 9 ba, a ce ai in dai ka mallaki miliyan 2 ma ka iya. An gane ko? Eh, uqiya kenan. Na'am.
Wala fi ma duna khamsi daudin
Idan a cikin raƙuma ne, ba a fitar da zakka in dai raƙuman mutum ba su kai guda biyar ba. Zaudin raƙuma kamar raƙumi amali. To anan ko da ba iyaka ainihin matan raƙuma, mazan raƙuman ba ne, har da matan ake lissafa. Kuma ko da 'ya'ya ne, don shekarar 'ya'ya shekarar haihuwa, shekarar da aka samu haka za a haɗa a lissafa. Ko da da 'ya'ya ne, ba wai shi in an haifi dabba sai ta shekara ba. Ko da ana yi gobe fidda zakka ne, mutum yana da raƙuma guda huɗu, sai ɗaya raƙuma ta haihu suka zama biyar, to ana sai ya fidda zakka, ba za a jira wancan sai ya shekara ba. Haka zakkar dabbobi take. An gane yayi? Sai sun kai biyar. Kuma sun kai biyar, me ake bayarwa? Ba fara kuma ake bayarwa ba. Mun karanta tun a Izziya, mun karanta a Risala, mun karanta a Ibnu Rushidi. Na'am, me ake bayarwa? Akuya. Akuya ake bayarwa. In sun kai raƙuma 10, awaki biyu. In sun kai raƙuma 15, awaki uku. Sai sun kai raƙuma 25, sai sun kai raƙuma 25 abu yake canzawa. Na'am.
Wala fi ma duna khamsati awsuqin sadaqatun.
Kuma abin da bai kai wusuki 5 ba, kwano 300 kenan mu a kwanan Kano. Abin da bai kai kwano 300 ba a kayan noma ba a fasan mata da zakka, sai dai a fitar da sadaka ta ainihin ganin dama ta taɗawu'i. Amma dai zakka kam sai in an noma abin da ya kai kwano 300. Kuma abin da mutane suke ta tambaya, to wani ya kai kwano 300, in an sake samu wasu kwanan kaman 10 a kai, a'a, ai sun dai sun kai 300, to ko ƙwaya ɗaya ce ta hau kai da a ciki take. In kwano ɗaya ya hau ɗaya kai, in kwano nawa ne, in dai sun kai, ya kai gejin farko. Ita zakkar amfanin gona da zakkar kuɗi, na ba ta gane wannan, da zakkar kuɗi da zakkar amfanin gona, in dai sun kai nisabi, to duk abin da ya ƙaru a kai da shi ake rabawa. Duk abin da ya ƙaru a kai da shi ake rabawa. Ina fata an gane wannan.
An gane? Amma zakkar dabbobi, duk abin da yake waƙasi ne, waƙasu, ba a zakkar waƙasu. Tumaki ko awaki sai sun kai 40 za a fidda akuya ɗaya. To sun kai 45 fa, ko sun kai 80, akuya ɗaya har yanzu. In sun kai 120, akuya ɗaya har yanzu. Sai akuya ta kai 121, ko tunkiya ta kai 121, sai a fidda guda biyu. Kaga shari'a saɓanin to ku da gaba shari'a saɓanin hankali. Amma idan mutum yanzu miliyan 9n nan da muka faɗa, 945,000 misali, mutum yana da su, kuma sai ya wayi gari ashe ma miliyan 10 ne da shi, to ba zai cire wannan canjin na sama ba. A'a, suna ciki daidai, 40 za a raba, ka ɗau ɗaya, ka ba da ɗaya. Shine karatun da ake magana a nan. Mutum ba zai ce ai wancan ƙarin ai shi ma sai ya kai wata. In ba haka ba ne a zakar kuɗi. A zakar dabbobi ne ba a zakar auƙasu. Mutum yana da awaki guda 40 misali, can kuma sai ga wasu guda 10 a kai, sai a ce ya haɗa ai lissafi. Ba haka ba ne. Na'am, ɗayan nan dai zai fitar. Kuma yanzu da hankali ne ma zai aiki, sa ce to a da 40 ne, to a sun kai 80 yanzu, kai je kanka karɓo. Ya to mu an karanta mana an awaki sun kai 40 da ya ke ba wa yanzu awakin ka nawa ce? 80 ce. To biyu za ka kawo. Ja mala a dai duba ya ce to ai sun kai 120, awaki nawa kenan? Kaga a hankalce awaki uku kenan. Amma idan aka ce na awwalu 40, na sani 40, na salisu 40 kalo, duk ɗaya ɗaya za ka tafi da uku. Kuma idan suka ji labarin ka taho, sai suka haɗe suka bar wa awwalu. Allah ya sa kai sa'i ka samu labari. Zo kace sannu mala awwal, eh, awakin ka ne ce guda 120. Ce da kaman ku uku ne da ja. Ce to na samu labari, bari in kame uku ku, in na tafi kwa rabu kwa raba, tunda an gano an yanka ta tashi. Eh, amma an ba haka ba ne, ɗaya za ka ba. Lalle a zakar awaki akwai abin da yake sai dai imani, hankali ba zai gane wannan ba. Na'am.
عن أبي هريرة رضي الله عنه
Da Abu Hurairah, Allah kare yadda gare shi.
أن رسول الله
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة.
Babu zakka akan musulmi akan lamarin bayi, bawanka, bawa. Shi bauta, bauta tana nan. Eh, tura mulkin mallaka ne suka zo suka yi kori abu, suka yi abu, amma dokar tana nan. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin wa man ibtagha wara dhalika fa ulaika humul adun. Ai kaga malakar aymanuhum ai bayi ne. Tura suka zo suka yi abubuwa na ciccire abu, suna ganin wai abin bai kai daidai da hankalinsa ba, sai gashi an kori kare daga gindin dinya. Sun zo sun hana bautar, amma da abotan muke da a Afirka nan abotar ake. Kaji wani ƙarin kuɗin mai, ƙarin dala, ƙarin waye, a biya tsefe, bautar da ku ake da gangan ta shugabanninku, kuma dole sai sun yi, in ba ka ba za musu ga wanzuka, a yi musu juyin mulki, kuma a ce sun ci bashi, a dinga kira su ƙasashen waje, kai Majalisar Ɗinkin Duniya ko ta ɗin ba inda za ka yi. Kaga sun hana bautar ta can, sun zo sun bautar da mutane. Yanzu dai ɗan Najeriya a cikin tsadar kayan masarufi, ka sani a bauta kake. To ka nemi kai ta Allah, ka nemi kai ta Allah, ka yantu. Eh, to mutum ba zai ba da zakar bayinsa ba ko dawakansa, ma'ana ba a zakar bayi ko dawakai ko jakuna.
وفي لفظ إلا زكاة الفطر.
A wani lafazin: Sai zakatul fitri. Kaga nan ba ka je gurin malamai ba a fiqhu, ai sai shari'a ta ba da kai. An ce ba a ba da zakar bayi ko kuma ba a ba da zakar dawakai, sai in zakar da kai. To kaman yaya zakar da kan in ta zo, bawan zaka kama ka bayar? Ko zakar da kan in gari ya waye doki zaka ɗauka ka wayar? Ba ka ba ne. Zakar da kai sai akan Bawan da kake ciyarwa naka ne, musulmi yana azumi, in zaka fidda zakatul fitri har da shi, hatta sa zaka auna ka ba wani. Kaga nan ma kuma ba dawakan a cikin da doki ba azumi yake ba. Yanzu baka je ma gurin malamin fiqh da tafsiri ba, kurin hadisi ka ɗauka kai dubarudu. Wallahi dubarudu ne. Kurin ka ɗauka ka je kai dubarudu, an ce sai zakatul fitr, ya ce to ai yau karamar sallah, kai bawa barkalla na ba da zakarka, to wa shi ake so ka bayar ba. An ga kaza malami mai ci da buguzin gaje ya ce kai sai zakatul fitr, wancan dokin yau sallah kawo, baka ji ba sai zakatul fitr yau sallah kawo dokin nan. Shi kai malam haka ba ne. To zakatul fitr ana nufin bawa naka in dai baka gama yan tashi ba, ko da ka dora masa kataba zai kawo 100,000, amma 90,000 ya kawo, saura 10,000. To sallah ta zo, har yanzu dai tunda akwai ragowar kuɗinka a kansa, kai za ka fitar masa da zakatul fitri. Haka yaran gidanka da kake ciyarwa, daman ƴaƴa da mata da waɗanda kake ciyarwa, an ka fitar masa da zakatul fitri su ta yi. Shine illa zakatul fitri a nan. Yanzu ya za mu gane wannan kurin hadisi muka duba, illa zakatul fitri, an ce ba za ka fitar da zakar bayi ba, ba za ka fitar da zakar dawaki ba, sai zakar fidda kai. To kamar yaya? Shine yadda muka yi magana. Da kaga dama malamai Allah ya saka mu da alheri. Shi za mutum ya zo ka fara bashi ahalari, ko tun daga farko ma kawaidi, ahalari, Ashmawi, Iziya, Risala, Ibn Rushd, Ibn Ashir, Qurtubi da sauran ire-iren su, sai kaga duk ya san ma ma'anar hadisan tun kafin ya zo cikin gundarin nassoshin manzo Allah. Shine yake wani malam fage ba wani ra'ayin su suka kawo, ƙoƙari ma suka yi a zamanin ma da ba karatun. Yaushe karatun ma ya samu? Kafin bayyana Shehu Ibrahim fa karatun nan fa mata sai dai an akuyar lahira, karatun da akuyar lahira, karan kada ganga gabas garin duniya, ma'anar ɗaya Allah ɗaya, ma'anar biyu dare da rana, ma'anar uku murhun tsakar gida. Wai abin da za a tambaya a kabari kenan, ma'anar me? Ma'anar uku murhun tsakar gida shine ma'anar uku. Me ma'anar huɗu? Gabas da yamma, kudu da arewa. Wannan ba shine fa karatun. Karan kada gangan gabas gaban duniya, yamma jelar duniya. Wannan shine fa karatun da ake na mata. Amma ka sami yarinya tana islamiyya, ta yi arba'una hadisi, ta yi hayatul islam, ta yi qur'ani, wannan kam sai da biyu za ta zo. Wallahi ka gaya kowa karatun islamiyya dai shahanmu ne suka fara shi karatun a kabarin islamiyya tun ba ka je ga zaki ba, shau ma Tijani duk suka fito da wannan tsari. Ana gari Allah saka ma dan almajiri shi ya tsaraba iyali. To za ka yi waɗannan abubuwa ƙarfin wallahu muna cikin ni'ima da falala, muna cikin ni'ima da falala. Allah mun gode. Eh, kuma duk karatu mu sai mun tsarfa ma shehu. Hato Allah ka ta malam ma manta ne? Allah manta ba. An Najeriya da ana taken Najeriya yanzu kan nan ba canja wani sabo aka yi ba. Yanzu ka tsare yan Najeriya ma wasu sabon da aka canja ma ba su iya ma shi ba. Ba su da yawa. Saboda haka abin da ya yanta mu ba shi za mu dinga bayani ba. Na'am.
نعم. عن أبي هريرة رضي الله عنه
Daga Abi Hurairah Allah ya kare yadda gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
الأجماء جبار.
Al'ajama'u jubarun, dabbobi a jama'u kenan, jubarun sun kashe banza. Wai kana tafiya kawai sa ya tsinko, ku tare ku tare, yana zuwa ya sama da mutum ya buga da ƙasa ya mutu, to ba za a biya ba, ka ci banza kenan. Insha Allah a nemo mai son kai ya in ka gasa ka gudu kawai. Jubaru ina gaya maka wannan, ka ga sa to a guje ko nan ka gudu, in ya buge ka ya buge banza. Ehe, a to ai gaya ma kai shi ne al'ajama'u. To ba ya sa ba har doki har jaki al'ajama'u. Mu je karatu.
جبار.
Banza ce, shi ne jibarun ɗin ai da yadda za ka gane.
والبئر جبار.
Rijiya ma haka, zai na tafiya bai kwalaba kawai je ya faɗa rijiya, ka ce a je a je mai ruwan da ya haƙa ta, a'a ta ci banza, jubarun ne.
والمعدن جبار.
Shi ma ma'adinu wanda ya shiga kwakwalo zinari ko guza, ba ana ɗebo ƙasa ba, ko masu ɗiban yashi ko masu haƙan ƙasa ko masu kwakwalo abu nan kawai ramin sai ruzo in sun mutu Ya yi Allah ka damu ko, amma dai a kwakwalo a gani dai ko wasu da sauran su, amma dai ba a biyan diya. Shine abin da karatun yake nufi. To wannan sai ce ma, to kai da kake babin zakka, malam, ka kawo wannan babin kisasi da diya, kuma a cikin wannan akwai abin da ake so a kawo hadisin, akwai inda muke so mu kawo mahallin shahid ne. Kaman ka tambayi mai littafin ya ce akwai inda nake so in je, sai ya ce me?
Wa firrikazi.
To nan ne din, to nan zakkar ta fito. Amma a rikas, idan masu haƙa suka haƙu, mutum kawai yana zuwa zai haƙa, ya sai wani filoti a sababbin guraren nan, ashe an zauna a gurin wasu dattijai shekaru aru aru, wani mai kuɗi ya cika tukunya da gwalagwalai. Ka sai filoti na naira miliyan, ka je za a yi ƙwaƙulo, za a yi foundation, kawai sai a ƙwaƙulo ta ƙato tukunya cike da zinari. Ashe wajen shekara ta 500 ma da binnewa, wani sarkin ne ya raya a wajen ya binne ta. Aka kwakwalo, aka yi wa wannan zinari kimar ta kai naira tiriliyan. To shari'a musulunci zai shaka zo, wallahi sai ka ba da wani abu, sai ka ba da wani abu. To na zama a kasa biyar, ka kawo ɗaya, ka da huɗu. Ce to na gode. Shari'a tana karɓar ɗaya cikin biyar cikin rikas. Shine nan kaga hadisin ne ya tattaro ma da wannan, shi sa sai kuma kalmomin gaba ɗaya suka zo cikin hadisi. Rikas.
Aljubaru.
Abin idan da aka ce jubaru baka gane karatun ba.
Alhadru alladhi la shay'a fihi.
Wato haɗari, haɗarin da ya zo wanda ba wani ne ya sabbabo shi ba, wato ba haɗarin hallakar da ba a ba da komai, ita ake kira jubar.
Al'ajma'u.
To alajama'u kuma da aka ce ajma'u, wani ya shige ma luga.
Ad-dabbatu.
Dabba. A shi sa nace in ka ga bajimi ya tsinke ka gudu ba, baka gane karatun ba. In ka ga bajimi ya tsinke a gudu ana tare, wala ka gudu.
Na'am, an Abi Hurairah radiyallahu anhu.
To kaga wannan fa akwai faragowa a ƙasa cikin hadisin. Misali kaga to mutum ne baka gida haya, kuma gidan ƙasa ne, kuma ka shiga ka biya, kawai cikin dare azara ta rikice ta ruguzo mu, sai a je a nemi mai gidan. Mun ga boka wannan ba, duk a cikin nan zaka sa shi. An gane yayi yawa muje.
Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi.
Qala.
Ya ce
Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqati.
Sai na Rasulullah ya aika sayyidina Umaru akan karɓo sadaka. Manzo Allah yana tura wakilai, shi ma Sayyidina Umar an tura shi.
Faqila.
Sai aka zo aka gaya wa manzon Allah.
Mana Ibn Jamilin.
Sahabin nan Ibnu Jamil naka ya ce ba zai bayar ba, ya hana, ya hana. An gaya manzo Allah.
Wa Khalid bin al-Walid.
Khalid bin Walid ma ya ce shi ba zai bayar ba. Jarumin nan fa, sahabin nan jarumi, masoyin annabin nan, wanda ya da ya yaƙi annabi, kuma daga ƙarshe dai musulunta. Dan ko yaƙin Uhud ai shi ya karya sahabbai, amma dai daga ƙarshe ya musulunta kuma ya zama sahabi cikakke. Eh, to an ce ba da zakka, ya ce shi ma ba zai bayar ba.
Wal Abbas an ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Abbasu Wa azkuru Hamzatan ko wa Abbasu wal menene wa Hamzatu wal Abbasu azkuru Ja'fara wa shabaha abahan nasi fakharu musannadu. Abbasu dan uwan manzon Allah, kanan mahaifin manzon Allah ne. An zo an ga annabi, an ce shi ma ya ce ba zai bayar ba, shi ma ya ce ba zai bayar ba. To a nan kaga shugabanci za zo, to kai jagoran an kama labari, ya za ka ɗau abun can? Sai koma aya in ja ku ba su kun bi na ba in fata bayyana wa tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Kaga nan jagoranci ake nuna mana, ba kowane abu za a kawo dandana a gaya ma labari sai kai maza ka ɗauka ba. To ya aka yi?
Na'am. Faqala Rasulullahi
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan.
Ma yanqimu ibn Jamilin.
Ibnu Jamilin ba wani abu ne ya sa shi intikamin rowa, ya je rowa ba.
Illa an kana faqiran.
Mu mun san da can talaka ne.
Fa aghnahu Allah
Yanzu Allah ya wadata shi, zai yi rowa. Wannan yayi laifi kuma sai ya kawo. Ibnu Jamil ba abin da ya sa shi rowa, talaka ne dai, Allah ya bashi arziki, yanzu kuma ya zama arzikin da Allah ya bashi ya zo yana rowa, bai kwadace ba yi haka.
Daman da yawa za ka ga mutum ya zo da ɗan carbinsa ko tuta babu. Allah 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 Allah. Da za ya haƙu gurin wani malami wani lakani ko an masa addu'a ko ya ci albarka masu albarka, sai ka ji ya yi ta hadisin nan na kuturu da makawo da zabiya. Ya ce ai ni na gaje ta ne kabiran an kabiran, bayan kuma ƙarya yake yi. Eh, Allah ji kamala da mahalifan Shehu Malam Hassan Kawo ne ya ce ni ba tsiyata da tsofaffin direbobin nan ban kaga mutum ya zo gurin ka mota ce babu. Da mota ta samu shikenan ya guje ka. To haka dan adam yake galiba in ya samu wadata, ran da ya shiga wahala sai ce wallahi tallahi in Allah ya mana kaza kaza kaza. To man annabi ya ce Ibnu Jamila haka ne. Sai ya kuma
Wa amma Khalidun.
Amma maganar Khalidu kam, sahabin nan nawa.
Fa innakum tawlimuna Khalidan.
Gaskiya gaskiya ban yadda ba. Gaskiya ban yadda ba. Khalidu ba zai hana zakka ba. Khalidu to haka ake son jagora, in labari ya zo kar kai gaggawa, ka daɗa sanin kimar waye wane waye wane. Ya ce gaskiya kar ku zalunci Khalidu, dukiyar da kuke gani kamar yana da ita ba ta kai ba. Ya akai?
Faqad ihtabasa adra'ahu.
Mutumin da ya je ya ba da jinginar silkensa ma za a fita yaƙi.
Wa a'tadahu.
Da kayan yaƙinsa, kayan dabbobinsa na yaƙi.
fi Fi sabilillah.
A tafarkin ɗaukaka addinin Allah, ina ya ga kuɗin bayarwa wannan?
Wa amma al-Abbas.
Amma Abbasu da kuka ce ya hana.
Fa hiya alayya.
Zan biya. Ta ji adalcin sai da lujudi, ya ce wannan ni yana kaina, ni zan biya.
Wa mithluha.
Kuma zan ƙara masa ma wani. Wannan ɗan cikin gida ne. Ita ma zakkar dama akwai rabon 'yan cikin gida, ahlu baiti Rasulullahi. Sharifai har yanzu suna bin duk wani musulmi bashin zakka, ko akwai hukumar shari'a ko babu. Su sharifai in an fitar da zakka kaso 5 ake warewa a basu ɗaya, gidan annabi ne. Dole sai an kai nan dama, fa inna lillahi khumsuhu wa li rasuli. To rabon Allah ina annabi ne. Yace zan bayar, Abbasu zan bayar, kuma zan ƙara masa ma wata in an kawo, dan ahli baiti ne, suna da kaso a ciki, ahli baiti Rasulullahi ne.
Thumma qala ya Umaru.
Sai manzo Allah ya ce ya Umaru.
Amma sha'arta sinu abihi.
Kai yanzu baka san cewa Kanan baban mutum baban mutum bane? Abbasu ai babana ne. Sun an ammar rajuli, babban mutum, sinu abihi, tagwai ne, iri ne na mahaifinsa. Abbasu zan biya.
An Abdullahi bin Zaid.
Daga Abdullahi dan Zaidu Dan Asim.
bin Asim. Almazini.
Al-Mazini.
Radiyallahu Qala.
Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce
Lamma afa Allahu ala nabiyyi
yayin da Allah ya tunkuɗo wa manzon Allah ganimomi, biliyoyin kuɗaɗe a yaƙin Hunainu.
Na'am.
An samu ganimomi ganimomi mala. Ganimomin nan da muke lissafa wajen kwadaraliyan 2 ko da tiriliyan 125 a lissafin bana. Dukiyar da aka lissafa abin da manzo Allah ya samu a wannan rana kenan, amma duk ya rabar da ita. Wa salli ya rabbana wa sallimanna ala mudil aqaya biyum na huwa yusrahu mala. Rana ɗaya a yaƙin wani ɗin kaga an kawo a fa Allah arzikin da Allah ya ba manzon Allah a Hunainu, amma ya rabar da shi. Mun buga lissafin a maulidin bana don mun yi bayanin nan, ya kai naira Najeriya kwadraliyan 2 da tiriliyan 125. Yanzu ma in dala ta baka kuɗin sun baka, amma annabi ya bayar. Sai ka ce an ce annabi an kwana kaza ba ya girki ba, sai ka kama akwai ai an ma ƙaryace juna. Ba haka bane, bayarwa yayi. Kai yanzu aka baka tiriliyan 10 ma bayarwa za ka yi? Wannan sai shi kai kyautar kuma ɗan kai kuka ba da abin da za ka iya, ka aje abin da kai ah Allah ta mala shi ma Allah ya ka za 40 ka kaɗa dan ya san ka. Yanzu nan ka samu miliyan 40, to sai a bari sai baɗi, in dai ba kuma wani abin ka yi da su ba. Ya ce kai ba ran miliyan 40 ne, ya ce to ai suna ne, ce to ka haɗa. In kuma ka ce wani abu na kadara ko wani abu, to wannan kuma in kasuwanci kake so ya zo a kima da kayanka na kanti. Mu je dai karatu. Su hadisan sun tattaro fiƙo ne.
Allah ya ba manzan Allah, afa Allah. Allah ya tunkuɗo wa manzan Allah a ranar Hunain.
Na'am, qasama fi nasi.
Annabi fa yazo dinga rabu, ɗebi ka ba wannan, ɗebi ka ba wannan, ɗebi ka ba wannan. Malaman sira sun ce a rannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yanda ka san ana auna masara ko gero ko dawa da kwanan awo a buhu, haka yake auna zinari. Annabi Muhammad sai da ya rabar da awaki, tumaki, shanu, dinari, komai annabi ya dinga rabarwa.
Wa fil mu'allafati qulubuhum.
Ya dinga baiwa waɗanda ake rarrashin su zo musulunci, mu'allafatu qulubihim kenan. Dama ana ba su zakka, to shi annabi ya dinga raba musu ganima, mu'allafatu qulubihim, annabi ya dinga ba su.
Wa lam yu'ti al-ansara shay'an.
Amma mutanen Madina annabi kurin ya kalle su yana su ko sisi.
Sallallahu
A auna ka da imanin ka ya za'i. Shi yasa an ka je gaban shehi ko muqaddami ko wani babba, ka daina tunanin sai ya baka wani abu za ka yi soyayya. Ka yi soyayya don zatin Allah. In wannan an bashi kaza, kai ka samu mai abun, musamman a halarar annabi, musamman a halara irin ta manzan Allah ko magadanta, ka nemi yarda. Ana sane sai ya ma wani abu saboda a jarraba ka, imtihani. Shehannai suna da irin waɗannan imtihanatu da muridansu, hakan nan sai su kunno ma wani abu daga ya za ka yi. In da man ƙaramin rusuki ne da kai, sai ka faɗi. Mutanen Madina wanda suka taimaki annabi, suka sauke shi, suka sauƙi muhajirun, suka yi musu kaza, suka yi musu kaza, an ba da wannan kwadaraliyar ɗin biyu da abubuwa, amma su ko sun kwabo annabi bai ba su ba. Kaga ana inda munafikai ce daman ba shikenan. Haka kuma in aka yi, sai da aka samu wasu kai surutu, yanzu mai mutumin nan kaza da kaza da kaza, to dai za mu je haka yi.
Faka annahum wajadu fi anfusihim.
Abin dai kamar ya bata masa rai. Wajadu, sun ji zafi, abin kamar sun ji zafi a cikin zukatansu.
Id lam yusibhum ma asaba an-nasa.
Domin abin da ya samu mutane na yayyafi, kayan aiki a zamani, kayan aiki, kuɗi da dukiya, bai same su ba.
Fa khatabahum.
An ce tsayawa suka yi suna tattauna, to yanzu ya za a yi? Allah ya ba su wasu awaki, kaga wani da awaki kaza, wani shanu kaza aka yau, kai kana wannan ga wanda aka ba da kuma kaza, to kai kana da kuma ga kuɗi hannu a gurin wani.
Sallallahu alaihi
Ko yanzu mutanen Madina sai ce mu ga ba mu san talaka kasan dan adam, tsakanin dan adam da kuɗi. To annabi yana jin haka sai ya ce a zo za a yi mitin. Annabi sai ya huɗu ba saboda a nuna ma iya jagoranci. Fasasa bi za kalkalka linan wa shiddatan, sai dulujudi kenan. Ya ce ai maza a zo, ba barin sai ya sa hallaka ba, sai a kira wa mutum bayani. Ai kaman wannan yadi yadi da aka bayar ne. Sai na Umar, zamanin sai na Umar, Abdullahi dan Umar ya ba sai na Umar nasa ya riga doguwa. Sai na Umar ya hau mumbari yana ayyuhan nasu ittaqullaha, ne ta an kiya ji tsoron Allah, ba za a ji ba ta kasan talauci tun ko ne yanzu mutum sai ya rukume ka ko waɗo. Sai na Umar ya yi kaya mai yadi biyu, bayan kowane sahabi yadi ɗaya aka bashi, kuma sai na Umar ya tsaya a mumbari ya ce a ji tsoron Allah, an ki a ji tsoron Allah, ba za a ji ba. Ya ce me ya faru? Ya ce yadi biyu ne a da kai mu ɗaya ɗai kuma ka gaya ma. To yanzu in haka ne a wannan zamanin limaman da in wannan mukarin da za ka gaya wanda ake ganin ya yi ta gasken ma ba ta tuhuma ba. To shi ne sai na Umar sai ke jagora ne, sai ce na Abdullahi, ce ga nan, ta shi kai bayani. Ya ce jama'a, yadi na da aka bar ni ma fana je yaƙin nan, yadi na shi na ba babana ya haɗa wannan zulun ba. Sai ce to yanzu mun ji, ci gaba da kuɗi za mu ji. To duk gai wannan mun kaji ne saboda ka gane ɗan adam da kuɗi. To shi sa mutanen Madina suka yi wannan tarazun ya aka ya annabi ya ce to a zo ga bayani. Annabi bayani zai yi, ba ca zai na hana ku, na hana ku, ni wakilin Allah ba ne, ko ku yadda ko ku yadda ko shiga wuta. A'a, sayyidul wujud ne, harisun alaikum ne, bil mu'minina raufur rahim. Na'am.
Fa khatabahum.
Sai musu huduba.
Fa qala.
Annabi sallallahu alaihi wasallama sayyidul wujud sai ya ce:
Ya ma'shar al-ansari.
Ya ku mutanen Madina.
Alam ajidukum dalalan.
Yanzu da can ku ba batattu ba ne ma tukuna, a fara yi masa wannan. Ka san mutum ya yi ilimi da wannan yanzu nan Yanzu ma'aikaci ba kai laifi ba kake gani za ce to ai kaza laifin ne. Misali, ko a tuna ma ni'ima ban ma kaza ba, annabi ba gori yake ba. Ku tuna da can ba batattu ba ne ku, da can batattu ne ku, da ku ba batattu ba ne.
فهداكم الله بي.
Allah ya shirye ku dan ni ne fa na kawo shi da ni. Ya kamata ya gaya mutum in ya manta lahir da kai masa, yanzu wani da ba haka muke da kai ba, yanzu wani ni za ka yi waƙa. Allah ya shiryar da ku, shiryar ba ta ishe ku ba, da ni ba Allah ya shirye ku, ba dan ni ba da wuta za ku shiga. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari wa anqadhakum minha. Na'am.
Wa kuntum mutafarriqina.
Yanzu da ba yaƙar juna kuke ba, wannan ya ƙausu ta yaƙi Khazaraju, Khazaraju ta yaƙi ƙausu, kuka dinga zubar gadon mutuwa, kuna da rabe.
Fa allafakum Allahu bi.
Allah ya haɗa kanku, yanzu kuke soyayya da ni. Ku tuna wannan bi kenan. Wa in tawaddu ne mata la tusuwa.
Wa alatan.
Da ku fa talaka ne fitik, garin nan ƙauye ne, sunan sai Sariba, ina zuwa ya koma Madina. Kuma yanzu ma ka je, ai ko a kallo kallo ka san Madina ta fi garin ku kai. Kuma yanzu ko a waya, tunda yanzu an daina yin kallo kallo, yanzu na za ka yi kamo harami. To ko a waya ko a Facebook ka kalli Madina, ka san ta fi garin ku. Na'am.
Fa agnakumullahu bi.
Allah ya wadata ku da ni. To yana da kyau.
Kullama qala shay'an.
Duk lokacin da annabi ya faɗi kalma ya ɗaya, sai su ce, Allah da manzon Allah sun yi baiwa.
Qalu Allahu wa rasuluhu amannu.
Allah da manzon Allah sun yi baiwa.
Qala.
Sai manzon Allah ya ce,
Ma yamna'ukum an tujibu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam?
Me ya hana ku ban amsa mana? Ai amsa za ku ban cikakkiya, ku ban amsa.
Na'am. Qala.
Sai manzon Allah ya ce, mai rawan hadisi ya ce, duk lokacin da manzon Allah ya faɗi wani abu, sai mutanen Madina su ce,
Kullama qala shay'an Allahu wa rasuluhu amannu.
Allah da manzon Allah suna da baiwa, sun yi baiwa. An fasara mannu ɗayan kaman gori ne, Allah gori yake, annabi gori yake, to baiwa za mu ci.
Na'am.
Dan ita mannu tana zuwa da luga, kaman mannu ana kiranta darɓar zuma, mannu ana kiranta kyauta, baiwa kenan. Mannu ta zo da sunan rowa, a gori. Walaqad mananna alaika marratan ukhra, kaga baiwa kenan go. Yamunnuna alaika an aslamu, su ne maka gori dan sun musulunta. Qul la tamunnu alai islamukum ballahu yamunnu alaikum. Kaga nan da na wancan da na wancan, wa mannun bila mannin wa safan bila qatabu, inji mai ishiriniya. Saboda haka anan dai Allah da manzon Allah sun yi baiwa.
Qala.
Sai manzon Allah ya ce,
Law shi'tum laqultum ji'tana bi kaza wa kaza.
Annabi ya ce, ai da ba haka za ku faɗa ba, ba iya baiwa za ku ce ba, kamata ya tunda na haka a samu mai kirari ya lissafo min abin da na kaga nan. Annabi ishara yake musu faɗi ni'imomi da Allah ya yi musu da manzan Allah. Yana da kyau ka dinga lissafa wannan. To Allah, mun gode da ka ba mu Rasulullahi, mun samu musulunci. A cikin musuluncin mun samu Qur'ani, mun samu hadisi, mun samu shari'a, mun samu sallah, mun samu azumi, mun samu tsare tufafi, mun samu girmama iyaye, mun samu da yawa ya Rasulullah, kaza wa kaza. Ku faɗa haka. Ni annabi ya ce mutanen Madina,
Ala tardawna ay yadhhaba an-nasu bish-shati wal ba'iri.
Yanzu ku mutanen Madina, ni da nake ganin ni ne ku, ku ne ni, to an gama kuma. Annabi ice kai ne shi, shi ne kai. Yanzu ba za ku yadda ba, menene abin duniya? Ina kuda ike ballantana romansa? Me magana kuda ballantana romansa? Yanzu nan, yau ɗin nan da muke karatun nan, annabi yana Madina, annabi yana Madina. Yanzu ba zai yadda ba za ku yadda cewa an yi zahaban nasu, mutane su tafi bishati da akuya ba. Me akuya? Lala ne na awakin babu. Mutane su tafi da akuya wal ba'ir da raƙuma.
Wa tadhhabuna bi rasulillahi sallallahu
Ku tafi da abin da ya fi halitta kaf. Wa yake magana akuya da raƙumi? Ku tafi da Rasulullahi garinku, ila rihalikum, zuwa masaukanku.
Laula al-hijratu.
To billahi allazi, ba dan hijira ba. Soyayya ce nan. Annabi ya yabi mutane, shi annabi yaban mutanen Madina yanzu yake kura. Madina ta khairal khalqi da bata azamu بلاد إله العالمين وأبغوا.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
وبها ممر النبي ومقره بها البقعة العليا من البيت أعظم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
تردد جبريل الأمين لأهلها خديما وميكائيل والأمر أجسم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
لئن ودع الرجلي ديار محمد أسم وأقم شكرا لربي فأغنم.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى ما تخصصا.
Mu fa duk karatun da muka shiga sai mun zagayo. A wala ga ta duk inda muka shiga sai mun zagayo, mun zagayo. Akan abin da shehu ya takassusi a kai. Amarin annabi kenan. Yace yanzu bai yi ku daɗi ba, ku tafi. Kowa ya tafi da awaki, dinkiya, rago, waye, ku tafi da manzon Allah, an ta zahabu bi rasulillahi ila rihalikum walau lal hijratu. Wallahi ba dan ma an ce a Maka aka haife ni ba ba. Ni ba dan fa an ce ma a Maka din aka haife ni ba. An ce sai na yi ma hijira, ba dan ma magana hijira ta shiga tsakani ba. La kuntum ra'an min al ansari. Da an ka kira ni dan Madina, ni ne. Kai dan Madina ne ya Rasulullahi. Ai mun san gobanin Najjar. Ai mun san Salma matar Hashimu. Hashim, Salma matar Hashimu, mahaifiyar Abdul Muttalib, Abdul Muttalib mahaifin Abdullah, Abdullah mahaifin ku ya Rasulullah. Ai kai dan Madina ne, almadaniyu ne. Madaniyu, almakkiyu, almadaniyu, at-tuhaniyu, az-zamzamiyu, al-quraishiyu, al-abtahiyu. Ya Rasulullah. Sai ku tafi da annabi. To anan jama'a, duk mutumin da ya samu ƙaunar annabi ya gode wa Allah wallahi. Kar talaucin zamani da me ka wallahi. Ko ka ci ko baka ci ba, ko ka sha ko baka sha ba, ko ka sa ko baka sa ba, kawai ka tuna cewar an baka madarar annabi ne gaba, ka gano haka, wala gode Allah. Allah mun gode. Wallahi garau muke. Ka samu annabi, ka samu annabi. Wani wawan Allah an ce mai mota ne ta ƙarshe, yana cikin tafiya mota sai ga wani lebura akan motar kurkura, an sa katako, an sa itace, motar ɗebo itace. Wani leburan saukale na itace yana tabbacinsa akan ita. Ai mota tana tafiya irin motar katakon nan da itace, shi yana tabbaci ya ce Allahu akbar, kaga wanda Allah ya wani ni'ima, Allah ka taimake ni. Sai wanda ya daka ya ce Alhaji haka, ya ce wallahi yau sama da sati kaza ban yi bacci ba, baccin ya gagara kawai. Yau ga wani kai akan motar katako tafiya take, shi ya samu katifa. Allah baka kana hangen wani abu yan uwa, Allah baka. Yace ku tafi da annabi, mu Allah ya ba mu annabi. Fada kullu mahabubin siwahu wa hahu. Haka je bayan ya ce ƙyale duk wani abu, zo nan ga annabi. Wayan ƙasar al-aqwamu uksaruhum bihi fabai'i wa infaqi lahu ar-rasu warribuhu. Ba ta mala mu samu annabi a koya mana wannan abu mai muka mun samu komai wallahi, mun samu komai. Kuma hakan ma wallahi ba cikin wata matsala muke. Kana ganin mu ga hankalin mu kwance yake wallahi. Yawa ya ce ku tafi da manzon Allah garinku, wallahi ba dan hijira ba, la kuntum ra'an min al-ansar, da ni dan Madina ne. Ana sai ga kaman wani mawaki a ƙasar Hausa mashahuri kaman yayi ilimi, amma ya faɗi magana sai ga a cikin hadisi kana tafiya sai ga ganta shata da yake wa sarki bakwai na sabon birni waƙa, sai ke cewa in banda mammalo ya girma, in banda shata ya manyanta, da na yi tsugunna an man tsaga in zamto bagoguri tsantsa tai. Haka ya faɗa a cikin waƙar sarki bakwai misali. Yace wallahi ba dan marmalo ya yi manyanta ba, da sai na yi, da sai in zauna a birnin Gobir a yi man tsagu in zama ya zama bagobirin Katsinawa. To wanda sai ga kamar wani hadisi ya duba Ya ɗauko annabi ne ya ce wallahi ba dan ni ɗan Maka ba ne, kuma an yi hijira, ni muhajiri ne, ni ma la kuntum ra'an min al ansari. Yanzu wannan akwai yaban da ya fi haka? Akwai abin da manzo Allah zai ba mutanen Madina fiye da haka? Yace shi fa kamar yadda Shehu Ibrahim ya yi mutanen Kano ne, yace kharajtu min Kano wa qalbi bi Kano lima la wa ababi Kano sakanu. Yace Allah ya tashe na cikin al'ummar Hausawa ma mutanen Kano. To sai kuma me? To muna son manzo Allah. Na'am.
ولو سلك الناس واديا
Manzo Allah ya ce wallahi da za a yi taron duniya da lahira kawai, duk duniya da mutanen garu, yanzu gari nawa ne a duniya? Gari nawa ne? Jiha nawa ce? Local government nawa ce a duniya? Eh, garin dagatai nawa ne a duniya? Unguwanni masu unguwanni, layuka. To annabi ya ce a taron duniya na farko da ƙarshe, a ce kawai a tarwaɗe, a ce an tashi daga taron, waɗannan su gabas, waɗannan su yamma, waɗannan su kudu, waɗannan su arewa, mutanen Madina su wani wajen. Ita wallahi can lan dan can ne ni. Yanzu ba sai ba ya musu ƙuri'a ba, Allah yake ta haƙuri ya kashe ka. Yanzu nan muka ce fara gumi ya kashe ka, kashe banza. Saboda haka Allah ya ba mu annabi, Allah ya ba mu annabi, Allah ya ba mu annabi, Allah ya ba mu annabi. Za ku ji ana karatun fiqh kuma an koma wani guri. To shine fiqh. To ko wani fiqh fiye da ka gane darajar annabi? Abinda wancan fiqhun lissafi ne, fara'idul salati inda nasi 15, qala hul akyas wa qala ba'd asharuha 20 ko haka. Wasu malamai sun ce farilan alwala 10 ne, wasu sun ce 15 ne, wasu sun ce 20 ne. To ne za ka koma ba kuma da haka Allah bai to sai don kai fi ka fahimci darajar annaba an gama. Me yake hallaka mutane a yanzu da karatun nasu? Ga mutum an bashi wai ya zama dakta, ya zama jaki iri iri. Ana gaya ma annabi ya fi komai, ya fi komai. Garin dalilin ka girmama Allah ka je kuma ka zungure darajar ka gurin Allah. Eh, yanzu mutum a rayuwa yanzu, saboda mutum a rayuwar ɗan adam yanzu, mutum ya auro mace tana ɗan bashi matsala kuma yana son ta, ta fita ɗan yaji ta yo ya je yayi yobi ko ya kawai sai wani ya ce alhaji mu ba mai da ba wannan abin da take maka, ke fito daga motar nan. Tunda tana ba alhaji, tana bata alhaji ai ko tana nuna ma matsayin soyayya ne ai. Allah yana son annabi, Allah ba mutum ba ne. Sai muke lissafa dai misali kai ka gane mu buga soyayya tsakanin mutum da mutum kawai. Kai amarya tana ba alhaji wahala, ya je ya bi ku, amma dai botsare botsare take ga kuma gashi dan take ban alhaji ne kawai ka ta kuma daga mota ka ta ka buga ta da kaza, kai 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 kai, a kishin alhaji kake yi. A ai da ne kishin alhaji kake, aiki ya lalace, wallahi zai kore ka daga gurin aiki neman abincinka. To yaya Allah ce yana son bawansa? Ba mu ce annabi Allah ba ne, annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Tuni shehu ya koya mana wannan formula: idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta, ya ce wallahi la taktafi kufra. In dai baka ce annabi Allah ba ne, baka ce annabi dan Allah ba ne, wallahi komai na daraja an wuce nan, ba za ka kafirci ba. Annabi dan Madina ne, muna son Madina, dan ya ce san Madina imani ne, kin Madina munafinci ne, daga nan ya koma kafirci. Muna son Madina ya Rasulullahi. Amin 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 amin. Je.
لسلكت وادي الأنصار.
Wallahi kwarin da Madina suka bi, hanyar da suka bi, wallahi can zan bi.
وشعبها.
Kuma da kwarinta, hanyarta da kwarinta nan zan bi, da surkukinta.
الأنصار شعار.
Mutanen Madina alama ce ta girman Allah, alama ce ta san manzan Allah, shi'ar kenan. Wa man ya'zum sha'air Allah ko eh.
والناس دثار.
Mutane koma baya ne, kamar ka ce mutanen Madina su ne ƙwaya, mutanen Madina ƙwaya ce, sauran mutane dusa ce, komai darajar su kuwa.
إنكم ستلقون بعدي أثرة.
Wallahi mutanen Madina, yadda kuka yi mun ma, nan gaba ma za ku iya samun wanda za su zo su ce ba ku da darajar ma, ku samu son zuciya na take darajojinku, asara ai muku son zuciya.
واصبروا حتى تلقوني على الحوض.
Za ku same ni ina can ina jiran ku akan tafkina, ina can ina jiran ku. Yanzu ya musu alƙawari anan, ya musu alƙawari a can, har lahira mutanen Madina suna tare da Annabi. Za ku same ni a alhaudu. Jama'a, lokaci yayi ko? Eh, lokaci ya to muna godiya dai ga Allah. Allah mun gode, Allah bar mu da manzan Allah. Mune wa masu sauraron mu da duk inda suke su dinga mana abuwa. Duk inda muka zagaya mu so muke muga girman Annabi. Duk karatun da ba za ka ga girman Annabi ba a cikin sa, wallahi babu. Alqur'ani gaba ɗayan su girman Annabi yake nunawa, haka hadisansa, kuma gashi alama duk tana nunawa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.